Al'ummar musulmi da ke jihar Kebbi sun bi sahun takwarorinsu domin gudanar da sallar Idil Kabir.
Ai sadaka domin a samu natsuwa, musibu su gushe. Saboda haka raƙumi, raƙuma shekara 4 zuwa 5 shi ka layya. Sa, saniya shekara 3 zuwa 4. Bi ma'ana rago shekara guda abin da ya ƙasa har zuwa wata 6 duk yana layya. Amma akuya da bunsuru to a bai babu, sai wanda ya cika shekara guda shi ka fito.
Liman Muhammad Limanci ne ya jagoranci sallar mai raka'a biyu, inda jim kaɗan da kammala sallar ya yi huɗuba, inda yake jan hankali ga al'ummar musulmi da ko da yaushe su rinƙa sanya tsoron Allah da kuma gujewa duk wani abu da zai jawo hushinsa. Haka zalika ya bayyana buƙatar da ke akwai na al'ummar musulmi su kyautatawa 'yan uwansu musulmi, musamman ma a wannan lokaci da kuma yanayin da ake ciki. Da yake nasa jawabi, mai martaba Sarkin Gwandu kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kebbi, Alhaji Muhammad Ilyasu Bashar, ya bayyana buƙatar da ke akwai ga al'ummar musulmi da a koda yaushe su duƙufa ga yin addu'o'i domin samun ciyo kan matsalolin da ake fuskanta a tarayyar Najeriya. Gwamna Dr. Nasiru Idris na ɗaya daga cikin al'ummar musulmi waɗanda suka halarci sallar Idin. Jim kaɗan da kammala huɗubarsa, Liman Muhammad Limanci ya yanka dabbarsa wacce ke alamta al'ummar musulmi da suka halarci sallar da su ma su je su yanka nasu bisashin. Sallar mai raka'a biyu ta samu halartar al'ummar musulmi da ke ciki da kuma wajen babban birnin jiha. Ciki kuwa hadda gwamna Dr. Nasiru Idris da sauran maƙarraban gwamnati. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.